Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Na cewar sojojin ƙasar sun yi artabu da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka kai hari fadar mulki ta Bamako. A sanar da sojojin suka fitar, 'yan ta'addan da ba a kai ga tantance su ba sun yi a wasu muhimman wurare, ciki har da barikin soji. Rahotanni sun tabbatar da gwabza kazamin fada a Bamako da Gawowa da Kidal da ke arewacin ƙasar da kuma tsakiyar birnin Sevare. Mazauna anguwar Kati da ke tsakiyar Bamako, inda shugaban mulkin sojin ƙasar Assimi Goita ke zaune, sun bayyana jin ƙarar harbin bindigogi. Har ya zuwa yanzu dai babu wata ƙungiya ta ɗauki alhakin kai wannan harin. Ƙasar Mali da ke yankin yammacin Afirka ta kwashe sama da shekaru 10 tana fama da ayyukan mayaƙan jihadi. Falasɗinawa a yankunan Gaza da gaɓar yamma da kogin Jordan na kaɗa ƙuri'a a yau Asabar a zaɓen ƙananan hukumomi, zaɓen da ke zama irinsa na farko tun bayan yaƙin Gaza. Kusan mutane miliyan 1.500 ne suka yi rajistar kaɗa ƙuri'a a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, da kuma mutane 70,000 a yankin Deir al-Balah na Gaza, a cewar hukumar zaɓe da ke Ramallah. An buɗe rumfunan zaɓen ne da misalin ƙarfe 7 na safe. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ruwaito ganin tururuwar Falasɗinawa yayin da suke tunkarar rumfunan zaɓe. Galiban 'yan takarar na da alaƙa da jam'iyyar Fatah ta shugaba Mahmud Abbas mai ra'ayin 'yan mazan jiya, da kuma wasu masu tsayawa takara da ba su da alaƙa da jam'iyya, wato 'yan independent. Babu jerin sunayen da ke da alaƙa da ƙungiyar Hamas, wacce ke da iko da kusan rabin zirin Gaza. Za a rufe rumfunan zaɓen ne da yammacin gabar yamma da kogin Jordan da misalin ƙarfe 7 na maraice, yayin da rumfunan zaɓe a Deir al-Balah za a rufe su da misalin ƙarfe 7 na yamma domin sauƙaƙa ƙidayar ƙuri'u tun kafin gari ya yi duhu, saboda rashin wutar lantarki a yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita, a cewar hukumar zaɓe. To ma sauraro, labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Mahukunta a Jamus sun sanar da aniyar su ta aikewa da babban jirgin ruwa da ma'aikatan haƙar ma'adanai zuwa tekun Mediterranean domin gudanar da wani aiki a mashigin Hormuz bayan kawo ƙarshen yaƙin Amurka da Iran. Ƙasashe da dama sun ce a shirye suke su shiga aikin bai ɗaya na tabbatar da tsaron mashigin ruwa na Hormuz, wanda Amurka ta ce a makon da ya gabata tana ci gaba da aikin haƙar ma'adanai tare da Tehran, ko da yake Iran bata tabbatar da hakan ba. Mai magana da yawun rundunar sojin ruwan Jamus ta ce za a tura da jirgin Fulda a 'yan kwanakin da ke tafe. A cewar ta, manufar ita ce ba da gudunmawa ga ƙawancen ƙasa da ƙasa da ke neman kare 'yancin zirga-zirga a mashigin na Hormuz. An fara yaƙin Iran ne a ranar 28 ga watan Fabrairu, inda Amurka da Isra'ila suka kai musu hari ta sama, wanda Iran ta mayar da martani ta hanyar rufe mashigin Hormuz, wanda kashi 1 cikin 5 na jigilar man duniya yake wucewa, abin da ya haifar da hauhawar farashin man fetur. Amurka ta amince da yin gyara a takunkumin da ta kakaba wa ƙasar Venezuela da zai ba da dama ga gwamnatin ƙasar da ke kudancin Amurka ta biya lauyan da ke kare Nicolas Maduro da mai ɗakinsa a shari'ar da yake fuskanta a birnin New York. A watan Fabrairu ne lauyan Maduro, Barry Pollack, ya buƙaci kotu da ta ba da damar samun kuɗaɗen kare waɗanda ake tuhuma. Da farko kotu ta yi watsi da buƙatar, wanda lauyan ya bayyana matakin da cin zarafi da mata ke haƙƙin Maduro da mai ɗakin sa ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Amurka. Nicolas Maduro mai shekaru 63 da matarsa Cilia Flores mai shekaru 69. Dakarun Amurka sun damƙo su ne daga gidansu a Caracas a ranar 3 ga watan Janairu, inda aka kai su birnin New York domin fuskantar tuhume-tuhume, ciki har da laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da ma mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama ga shirye
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka.
Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan shiri da ya saba taɓa batutuwan da suka shafi cinikayya da tattalin arziki. Farashin koko ya faɗi ƙasa warwas a kasuwannin duniya, lamarin da ya sa Cote d'Ivoire da ta yi fice a fannin noma da sayar da wannan haja ta sauke farashi, tare da jefa manoma cikin mawuyacin hali na tattalin arziki. Ni ne Muhammad Awal Balarabe zan jagoranci wannan shirin.
Sana'a ciniki ne.
Dubban manoma a yankin yammacin Afirka sun dogara kan koko da suke sayarwa wajen gudanar da ɗawainiyar rayuwarsu da kuma iyalansu. A ƙasar Cote d'Ivoire ga misali, koko ya kai kashi 40 daga cikin 100 na jimallar kuɗi da gwamnati ke shigarwa aljihunta sakamakon kayayyaki da take fitarwa. Amma faɗuwar farashi a kasuwannin duniya da ƙarancin buƙatar koko sun sa manoma shiga cikin mawuyacin hali. A garin Kwame Kwasi da ke kusa da Bouaflé, koko na jibge a gidaje da rumbunan ajiya saboda rashin samun mai saye. Hasali ma dai suna riƙe ne da resit na hajar da suka sayar ba tare da 'yan kasuwa da jami'an gwamnati sun biya su hakkinsu ba. Dama dai faduwar farashin koko mai tsanani a shekarar da ta gabata ya sa koko yin kwante a ƙasashen yammacin Afirka, ciki ko har da Cote d'Ivoire da Ghana. Wannan mummunan yanayin cinikayya ya sa gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire da ta kasance a sahun gaba wajen samar da koko a duniya, ta sayi koko a hannun manoma don rage musu raɗaɗin asara tare da rage farashi da fiye da rabin darajarsa. A Cote d'Ivoire cibiyoyin gwamnati ne ke ƙayyade farashin koko a farkon kowace kakar noma. Kuma yawancin kokon ana sayar da shi ne ta hannun cibiyoyin da gwamnati ta ba da lasisi don kare manoma daga tasirin canjin farashi a kasuwannin duniya. Shekaru biyun da suka gabata, karuwar farashin koko a kasuwannin duniya ta kai sama da dala 12,000 akan kowane tan da ke zama mafi girma a cikin shekaru da dama. Amma daga bisani farashin na koko ya faɗi zuwa kusan dala 4,000 saboda yawan koko da ake nomawa ya zarta buƙata duniya. Mutane da yawa suna riƙe da takardun alkawarin biyan kuɗin koko, amma an kasa biyan su bashin da suke bin 'yan kasuwa, kamar yadda manomin koko Simplice Konan Konan ya bayyana.
Ils ont pesé le cacao depuis dans le mois de novembre.
Tun cikin watan Nuwamba suke ɗibar mana koko, amma har zuwa yau ba mu samu kuɗin ba. Kuma har yanzu ina da koko busasshe a gidana. Ba na samun ma wanda zai saya. A yanzu dai ba ni da kuɗin aiki a gonakina.
Là, actuellement, je suis là même pour les moyens de trucs, je n'ai pas l'argent pour faire.
Tun shekaru 7 da suka gabata ne shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya kayyade farashin koko a kan sefa jaka 2,800 a kowane kilogram, lamarin da a wancan lokaci manoma da yawa suka yaba saboda ya kwantar musu da hankali bayan shekaru da yawa na wahala. Amma kuma faduwar farashin da aka fuskanta shekaru biyun da suka gabata sakamakon faduwar darajar koko ta sanya fargaba a tsakanin manoma. Su dai waɗanda abin ya shafa suka ce raguwar farashi ya sanya riba su ta ragu sosai idan aka yi la'akari da farashin taki da sauran kayayyakin ɗawainiyar gonaki. Wannan ya sa manoma samun kokwanto game da sana'ar noman koko da suka runguma, a cewar Celestin Kwasi Kuwajiyo, hakimin garin Kwame Kwasi Kuro.
Nous-mêmes, on tente pour laisser à faire du cacao là. Pour
Mu ma muna tunanin hanyoyin barin noman koko don shuka wani abu na daban kamar rogo ko kashu. Wannan ma shi ne abin da muke so mu yi domin ba mu samun wani abu daga noman kofi da noman koko. Don haka ya fi kyau mu yi wani abu na daban.
Ah, donc, il faut qu'on fasse autre chose.
Mu farka mu miƙe mu.
Da ke tunanin juyawa noman koko baya ba. Su ma dai sauran manoma suna neman ɗaukar mataki mai tsauri kuma na bazata, wato bayar da wani ɓangare na gonarsu ga masu haƙar yashi ba bisa ƙa'ida ba, saboda hauhawar amfani da yashi sakamakon ƙaruwar gine-gine. Sai dai wannan mataki yana tattare da matsala, saboda haƙar yashi na sa ƙasar noma ta zama marar amfani. Diarra Bosch, wani jami'i na ƙungiyar ci gaban manoma ta ƙasar Cote d'Ivoire, ya ce ciniki ya tsaya cik a yanzu, duk da cewa rumbun ajiyar koko na cike makil, amma babu kuɗi kuma babu masu sayi.
Depuis novembre, décembre, les produits qui sont partis à Abidjan, jusqu'à présent,
Tun cikin watan Nuwamba da Disamba aka aike kayayyakin amfanin gonakinmu zuwa birnin Abidjan, amma ba a biya ko da sisin kwabo ba. Mutane suna da rasitai ne kawai a hannunsu, amma ba a biya su ba. Zan iya nuna maka wasu rasitai da nake tare da su yanzu haka guda biyu. Babu kuɗi, muna cikin damuwa. To shin 'yan kamasho za su zo su sayi wannan hajar ne? Kuma a wani farashi ma za su saya?
Notre main et à quel prix ils vont acheter? Voilà les reçus.
Manoma sun yi imanin cewa akwai matsaloli masu tarin yawa game da yadda ake cinikin koko a Cote d'Ivoire.
Inda suka ce sun rasa cin gajiyar hauhawar farashi da aka samu da farko, sannan gashi a yanzu farashi ya yi ƙasa warwas. Marcelin Ja, wani mai bincike da ya ƙware a fannin samar da koko a cibiyar fasaha ta Felix Houphouët-Boigny, ya ce gyare-gyare ga tsarin kasuwancin koko na da mahimmanci a wannan yanayi da ake ciki.
Au niveau des solutions opérationnelles, nous avons par exemple réformé
A matakin aiki, ga misali, muna ba da shawarar a gyara tsarin yadda ake ƙayyade farashin don a fitar da tsari mafi ƙarancin farashi. Wannan zai ba manoma damar cin gajiyar hauhawar farashi, kuma idan farashin ya faɗi, ya kamata dukkan masu hannu a harkar ne za su ji raɗaɗin. Don haka ba manomi ba ne kaɗai zai ɗauki nauyin tasirin faɗuwar farashin.
Supporte à lui seul, voilà les conséquences de la baisse des prix.
Masanin shari'a kuma shugaban manoma Metro Kwasi ya saba taro da manoman koko a Bouake don jin halin da ciniki ya kwana da nufin bi musu kadi, inda ya bayyana abin da ke faruwa ga manoman koko a halin yanzu.
Au lieu et place du prix de vente, ce sont les reçus.
Maimakon a biya mu kuɗin mu, an ba mu rasiti ne kawai a matsayin alƙawuran biyan kuɗin daga baya. Waɗanda daga cikinmu suka ƙi karɓar rasitin, shahararrun 'yan kasuwa na yi musu tayin sayan kowane kilogiram na koko a ƙasa da farashin da hukuma ta tsayar, ko kuma a cire musu kilogiram mai yawa daga kowane buhun koko don amfanin mai saye. A wannan hali da ake ciki na rashin taimako, wannan yanayi ya haifar mana da illa sosai.
Totale, cette situation nous causait un tort.
Gwamnatocin ƙasashen Afirka na fafutukar neman mafita ga wannan mummunan tsarin koko a ƙasashen su. Ghana ta fara ƙoƙarin sassauta ƙa'idodin sarrafa farashi a ƙasar, inda ta rage farashin da aka ƙayyade na koko da kashi 28 daga cikin 100 a yunkurin sa koko ya fi sauƙi ga masu saya. Ita ma dai a nata ɓangaren, gwamnatin Cote d'Ivoire ta sake rage farashin da ake biyan manoman koko da fiye da rabi zuwa sefa jaka 1,200 akan kowane kilogram. Amadu Kulibali, ministan watsa labarai na Cote d'Ivoire, ya yi tsokaci akan wannan batu.